بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وزلاتنا، إنك أنت الغفور الرحيم، المنان الكريم، الحي القيوم، الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. إلهنا إن ذنوبنا قد كثرت ولا يغفرها إلا أنت، فاغفر لنا ولوالدينا والولدان. إلهنا ما عصيناك جبلا بعقابك ولا تهاونا بمكرك، بل سولت لنا أنفسنا وأعانت شقوتنا، فاغفر لنا يا رب العالمين. بذكرك يا مولى الورى نتنعم، وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا. إلهي تحملنا ذنوبا عظيمة، أسأنا وقصرنا وجودك أعظم. ألست الذي قد رغبت قوما فوفقوا ووفقتهم حتى أنابوا وأسلموا. لك الحمد، آمنا بما أنت أهله، سامح وسلمنا فأنت المسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren na 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala, a yau tunatarwar mu ga 'yan uwa musulmi za ta kasance akan al'amarin tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa musulmi, mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kafin wannan sai dai, akwai wani jan hankali da tunatarwa kaɗan ga al'ummar musulmi game da abin da ya shafi salatu tahajjud, sallar tahajjudi. Babu ko shakka ‘yan uwa musulmi maza da mata mu san da cewa ita wannan sallar ta tahajjud sunna ce daga cikin sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana yin ta ne kaɗai don Allah Maɗaukakin Sarki. Me yasa muke wannan tunatarwar? Saboda ya kasance da dama a cikin masu zuwa tahajjudi maza da mata suna zuwa wurin tahajjud ne saboda buƙatocinsu na rayuwa. Sa'annan malaman sunna suke bayani akan cewa haramun ne ga bawa ya aikata wani aiki na alkhairi saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya biya masa buƙata daga cikin buƙatocin shi na rayuwar duniya. Da dama mukan je wurin tahajjud saboda biyan buƙatocinmu na rayuwa. Babu ko shakka mun nemi rayuwar duniya magaggauciya. Shi kuma Allah abin da yake buƙata shine idan za ka yi bauta gare shi, ka yi ta kaɗai don shi kawai, ba don kowa ba, don Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da ake buƙata a wurina, a wurinka, a wurinki, a dukkaninmu gabaki ɗaya. Kada mu je tahajjud saboda neman kasuwancinmu ya gyaru. Kada mu je tahajjud saboda al'amuran aurenmu su gyaru.
Kada mu je tahajjud saboda waɗanda ba su da aure a bayan sallah a yi aure ko meye. La, babu ko shakka Allah cewa yake yi: wa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Duk wanda ya kasance rayuwar duniya yake so, za mu gaggauta mai ita wannan rayuwar duniya, kuma duk abin da ma Allah zai bashi in sai abin da Allah shi yake so, shine kaɗai abin da Allah Maɗaukakin sarki zai bashi. So ya kasance bautarka ga Allah wadda zaka je a cikin dare a je a yi ta, ka san da cewa zaka yi ta ne kaɗai don Allah. Ki san da cewa zaki yi ta ne kaɗai don Allah. Idan har ka je da wata niyya daban wadda ba ta Allah ba, babu ko shakka mutum ya ɓata lokacin shi tsayi a banza, babu lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma ba laifi ba ne ka je ka yi bautar Allah, ka yi ƙoƙarin kirda don fatar samun Lailatul Qadr a cikin waɗannan kwanakin, domin yau yana daga cikin darren da ake kirdadon samun Lailatul Qadri, kamar yadda ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka samu dace da aikin alkhairi a cikin wannan dare. Idan muka lura a cikin hadisin Annabi Muhammad ingantacce, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad, ‘yar gaban goshin manzon Allah, take cewa: ya Rasulullahi, me kake gani idan har na dace da daren Lailatul Qadri, me zan aikata? Yake ce mata, ke ce: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai rangwame ne, mai yafiya ne, kana son yafiya, ka yafe mini. Za mu lura al'ummar musulmi da dama a yau, da a ce mutum zai dace da daren Lailatul Qadari, babu abin da zai fara kawowa a cikin rayuwar shi illa duniya, neman duniya, ita kaɗai zai dinga roƙo. Musamman samari, idan an Allah Maɗaukakin sarki datar da mutum, za su dinga ta kawo bukatocinsu na rayuwa, ba Allah ciki ga baki ɗaya, kuma wannan babu ko shakka kuskure ne. Abun da ya kamata shine me ka kawo Allah a cikin rayuwarka. Ai wannan fa matar Annabi Muhammad ce, sai Annabi ke ce mata ki nemi gafarar Allah, domin daman zunubi shi ke sa a haramta maka arziki, zunubi shi ke sa a ɓata maka rayuwa ga baki ɗaya, zunubi shi ke sa rayuwarka ta kasance a cikin wani yanayi. Amma idan kana neman gafarar Allah, babu ko shakka idan Allah ya gafarta maka, sai ya baka ma abun da baka roke shi ba. Ya Allah, ka ba mu ikon dacewa da daren Lailatul Qadri, ya sa mu tsira ya Allah. Insha Allahu ta'ala, muka ce tunatarwar mu a yau za ta kasance akan al'amarin tuba ne a sunnar Annabi Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, wallahi ya kamata ga dukkanin wani bawa mutum musulmi ya tuba zuwa ga Allah, ya daina aikata duk abin da ya san da cewa Allah baya buƙata. Muke cewa: i'lamu ibadallah, ku sani ya ku bayan Allah, anna taubata minnatun wa fadlun min Allah. Tuba baiwa ce, falala ce daga wurin Allah. Yamunnu biha ala man yasha'u min ibadi. Allah yana ba da wannan baiwar ga wanda yake so cikin bayinsa. Fa huwa tawwabur rahim. Allah shi mai karɓar tuba ne, sa'an nan mai jinƙai ne. At-taubatu imtihanul litta'ibin. Tuba babu ko shakka jarabawa ce ga masu tuba zuwa ga Allah. Me yasa Allah yake jarabtar bayi game da tuba? Yana yi ne liyu'rafu as-sadiqun wal kadhibun, dan a san su wane ne ke da gaskiya akan imaninsu da tubansu, akan waɗanda ke ƙarya suke yi a cikin tubansu. At-tauba miladun jadid wa intilaqatun ila ahadin marid. Tuba babu ko shakka zuwa ne ga gina wani sabon bene ne, wato gina wani sabon masarauta ne. Haka ma bari ne daga wato zamani da yake gurbataccen zamani, ma'ana fita ne daga wata mummunar rayuwa zuwa ga rayuwa mai aminci. Innaha hayatun sha'aruha, rayuwar tuba rayuwa ce wadda ke da take da alhayatu ma'allah, kadai rayuwa zan yi da Allah. Al-matlub, abinda ake nema, huwa sidq ma'allah, shine ka gasganta Allah, ka yi gaskiya ga al'amuran Allah. Tuban naka idan zaka tuba, ka tuba dan Allah kadai. Ahibbati, ya ku yan uwana musulmi, akthari kathirun humul ladhina yatubun, da yawa cikin mutane suna tuba zuwa ga Allah, da yawa cikin mutane suna tuba Lakin qalilun humul ladhina yasdiqun fi taubatihim wa yathbutun. Sai dai kaɗan ne cikin mutane suke gasganta tuban nasu, suke gaskiya a cikin tuban nasu, haka ma suke tabbata. Ba kowa ba ne ke tuba zuwa ga Allah da gaskiya. Wal ya'lamul jami'i, wajibi ne dukkaninmu mu san da cewa annahu ma nazala bala'un illa bi dhanbin, babu yadda za a yi wani bala'i ya sauka sai face ya kasance zunubi ne ya jawo saukar wannan bala'in. A duk inda kaga Allah ya haramta maka arziki, Allah ya haramta maka jin daɗin rayuwa, Allah ya haramta maka nutsuwa, ka san da cewa ya kasance zunubinka ne ya ja wannan abun, babu ko shakka. Domin an samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa innal abda, haƙiƙa bawa, la yuhramu rizqu, ana haramta mai arziki, bi dhanbin yusibuhu, saboda wani zunubi da yake aikatawa. Kaga laifi wannan shi ke sa Allah ya haramta maka arziki. Kana kasuwanci komai ya taɓarɓare li'ajlil ma'asi, saboda laifi wannan zunubi. Lidha adh-dhunub ni sharrun kulluhu, zunubai wa'innan sharri ne, ba alkhairi a cikinsu. Wama rufi'a, sa'annan ba taɓa ɗauke bala'i ba illa bi tauba, sai da tuba. Duk wanda ke so talaucin da Allah ya azumi shi a cikin rayuwa, damuwar da ke damun shi, ya tuba zuwa ga Allah. Ko da ilimi ne mutum ke baya ganewa, ilimin nan na zamani ne ko na addini ne, ya san da cewa zunubi shine ya ja wannan abun. Jarabawa ne mutum abba ya ci a makaranta, akwai zunubi a cikin wannan. Fahayya ma'an narkab qitar al-mustaghfirin ila diyar ta'ibin, sai mu zo ga baki ɗaya mu hau cikin jirgi wannan na masu tuba zuwa ga Allah, masu neman gafarar Allah, zuwa ga gidajen masu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wani baddilil hal min halin ila hal, haka ma mu canja halin mu daga wannan halin na sabo, daga duniya ta sabo zuwa ga duniya ta komawa zuwa ga Allah. Qabla nuzul mufarriqul jama'at, kafin saukar wadda ke rarraba jama'a ga baki ɗaya. Wa hadimil ladhat, haka ma wadda ke roshi jin daɗi, wadda ita ce mutuwa. Mu tuba zuwa ga Allah kafin lokacin mutuwa ya zo muna, domin za mu yi damun sani idan har ba mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba har lokacin mutuwa ya zo muna. Sa'an nan Allah yana karɓar tuban bawa ne matuƙar bai kai ina ba gargara. Rayuwar nan babu ko shakka lokaci ne kaɗan Allah ya ɗiban mu dukkaninmu, ya kasance rayuwarmu kullum himmar mu zuwa ga Allah. Fala nadari aina gadan takunu dar, a gobe ba mu san ina ne gidanmu ba. Ila rawdatin min riyadil janna, shin gidan namu zai kasance a cikin fadama ce daga cikin fadamun aljanna, am ila hafiratin min hafarin nar, ko a cikin rami ne daga cikin ramukan wuta. Wa man ashraqat bidayatuhu ashraqat nihayatuhu, duk wanda farkon shi yayi kyau yayi haske, babu ko shakka ƙarshen shi zai haske. Idan ka saba rayuwarka ambaton Allah kaɗai ke cikinta, kula da dokokin Allah cikin rayuwarka, so Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah bai lalata bai wulaƙanta ladar duk waɗanda suka kyautata mashi wurin bauta. Wa man kana ma'a Allah, duk wanda ya kasance yana tare da Allah, kana Allahu ma'a, to Allah na tare da shi. Idan dai Allah ne ke a cikin zuciyarka, so Allah zai jaye maka duk wata damuwa, zai kare ka da fadawa cikin ma'asi, sabo, wal munkarat da ababen ki. Inna man sadaqa ma'a Allah fi tawbatihi, lallai duk wanda yayi gaskiya tare da Allah a cikin tuban shi, sadaqa Allahu ma'a, Allah madaukakin sarki zai gasganta shi, zai yadda ga wannan tuban nashi, haka ma ya karɓi mishi tuban shi. Wa waffaqahu li husni khatimah, haka ma Allah zai datar da shi da kyakkyawan cikawa. Ya Allah ka sa mu cika da imani akan sunnar Annabi Muhammad. Inna tawbata wan najah bil istighfar, lallai tuba da tsira yana kasancewa ne ta hanyar istighfari. Duk wanda ke son tuba a cikin rayuwar shi ya riƙe istighfari, wanda ke son samun aminci a cikin rayuwa ya riƙe istighfari dan Allah kaɗai, wanda ke son samun aljanna ya riƙe istighfar. Saboda Allah yana cewa a cikin suratul Nuh, yake cewa a cikin ta, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi'amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ku nemi gafara Allah, Allah zai ba ku dukiya, Allah zai kawo muku ruwan sama, Allah zai ba ku ‘'ya'ya, Allah zai ba ku aminci a cikin rayuwarku. Babu ko shakka tuba da tsira suna tare da istighfari, la bitamadi wal istikthar, ba akan dogewa ba da yawan sabo. Zunubi shine abin da ke bata rayuwa, ya bata jiki, ya bata al'amari ga baki ɗayan shi. Annahu man badala al-asbab, kuma ya kamata mu san da cewa duk wanda ya bayar da sababba, ya bi sababba na samun tsira, wasala ila al-abwab, babu ko shakka zai cimma gaji a cikin rayuwar shi. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, mu san da cewa cikin mutane da muke tuba zuwa ga Allah, ba kowa ke gasganta tuba ba, ba kowa ke tuban kirki a cikin rayuwar shi ba. Da dama cikin mu muna tamanin tuban kaɗai shine faɗi da baki, a ce astaghfirullah, na tuba zuwa ga Allah. La, tuba babu ko shakka yana da sharuɗa a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan, akwai wata kissa mai ban tausayi, mai ban tsoro game da wani bawan Allah da ya tuba wanda ba tuban kirki ba. Ƙarshe kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mai cewa ya yi kuskure. Qala Mansur ibn Ammar, an samu wani malami daga cikin salafun salih, magabatan kirki, Allah ya ji gan shi mishi rahama, ana kiran shi da Mansur dan Ammar, yake cewa kana li sadiqun, ina da wani aboki, musrifun ala nafsihi, wanda ke aikata sabo, thumma taba, sa'an nan ya tuba. Abokin nan da ke gare shi ya kasance mutum ne mai laifi, idan ya yi laifi yana tuba zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ake buƙata, domin ni da kai da ku ga baki ɗaya babu wanda bai sabo ga Allah, saboda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa kullu bani Adam khata'un, duk ɗiyan Annabi Adam ga baki ɗaya, maza da matansu, yare da manya, kowa na laifi ga Allah, ba wanda baya yi. Amma me ake nufi cikin wannan? Su waye ke tsira a cikin masu laifin? Wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi alkhairin waɗanda ke zunubi ga Allah su ne waɗanda idan suka yi laifi ga Allah za su tuba zuwa ga Allah. Ya Allah, ka samu na cikin su. Wannan abokin nashi ya kasance yana laifi, idan ya laifi kuma ya tuba zuwa ga Allah. Sai wannan malami yake cewa wa kuntu arahu kathiran min al-ibad, da yawa na ina ganin shi a cikin masu bautar Allah, wal quwwam, da cikin masu tsayuwa ga dokokin Allah, wasuwam, yana cikin masu azumi ƙwarin gaske. Azumin yini wannan baya kubuce mishi, sallah ta daga wannan ba ta kubuce mishi a cikin rayuwa. Arahu kathiran al-ibada wat tahajjud, ina ganin shi da yawa mutum ne mai ƙoƙarin ibada, mutum ne mai ƙoƙarin tashi a cikin dare ya dinga bautar Allah Maɗaukakin sarki. Fafaqattuhu ayyaman, aka ɗauki lokuta da yawa ban ga wannan abokin nawa ba. Faƙila li, sai aka ce mini huwa marid, yana can bayi da lafiya. Fa ataitu ila darihi, sai na je a gidansa. Fa kharajat ilayya ibnatuhu, sai yar shi mace ta fito a wurina. Fa qalat, sai ta ce mini man turid, wa kake nema ne? Qultu, sai na ce quli li abiki fulan, ki je ki gaya ma mahaifinki cewa wane ne ya zo ganin shi. Fasta'adhanat li, sai ta je ta nemo mini izini wurin mahaifin nata. Thumma dakaltu, sa'an nan na shiga a cikin gidan. Fawajadtuhu fi wasatid dar, sai na samu wannan mahaifin nata, wato abokin nawa, a cikin tsakiyar gida. Wa huwa muttaji'in ala firashi, yana kwance akan shimfiɗa. Wa qad iswadda wajhu, fuskar shi tayi baki kirin. Babu ko shakka yana cikin aibin laifi. Duk wanda ke zunubi babu yadda za a yi fuskar shi ta haske a cikin rayuwa. Ba fuska kaɗai ba, hatta da jiki wannan bai alfarka, jikin ba zai haske ba. Wa azrafat aynahu, idanuwan shi suna ta fidda hawaye. Wa gharazat shafatahu, haka ma labattan shi sun bushe. Mutum ne wanda ke cikin wani hali mawuyaci a cikin rayuwar shi. Fa qultu lahu, sai na ce mishi, wa ana khaifun minhu, ina mai jin tsoro ga halin da na cin mishi. Ya akhi, ya kai dan uwana, akathir min qawli la ilaha illallah, ka yawaita faɗan la ilaha illallah. Fa fataha ainihi, sai ya buɗe idanuwansa. Fa nazara ilayya bi shidda, sai ya kalle ni da tsanani a cikin firgita.
Thumma ghushiya alaihi, sa'an nan ya suma. Fa qultu lahu thaniyan, na sake ce mishi lokaci na biyu, ya akhi, ya kai dan uwana, akthar min qawli la ilaha illallah, ka yawaita faɗin la ilaha illallah. Thumma karartuha alaihi thalathan, sa'an nan na maimaita mishi wannan maganar kusan so uku. Fa fataha ainihi, sai ya buɗe idanuwansa. Faqal, sai ya ce, ya akhi, ya kai dan uwana Mansur, hadhihi kalimatun, wannan kalmar, qad hila baini wa bainaha, wallahi an sa shamaki tsakanina da ita, bana iya faɗinta. Fa qultu, sai na ce, la hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Thumma qultu lah, sa'an nan nace mishi, ya akhi, ya kai dan uwana, aina tilka sala, ina sallan nan da kake yi, wasiyam, da azumin nan da kake yi, wat tahajjud, haka ma da tsayuwar dare da kake yi, kana zuwa tahajjud, kana qiyamul laili, kana sallah, kana azumi, duk ina suke ne? Fa qala, sai wannan maras lafiyan abokin nashi ya ce, kana zalika da ghairillah, duk wannan abun da nake ba dan Allah nake yin shi ba, duk wannan abun da nake yi ba dan Allah nake yin shi ba. Wa kanat taubati, haka ma tuba na ya kasance kadhibatun, na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne. Inna ma kuntu af'alu dhalika, kadai na kasance ina yin sallan ne, na kasance ina yin azumin ne, na kasance ina yin tahajjudin ne, li yuqala anni, saboda a dinga yabona, wa uzkaru bih, haka ma a dinga ambatuna, a ce wani mai ƙoƙarin ibada ne, wani mai ƙoƙarin azumi ne, wani mai ƙoƙarin kaza da kaza ne. Wa kuntu af'alu dhalika, wallahi kuma na kasance ina aikata duk waɗannan ayyukan ne riya'an linnas, dan dai gwada ma mutane cewa ni wani ne. Fa idza khalawtu ila nafsi, amma idan na buya ga karan kaina, aghlaqtul abwaba, zan kulle kofofi, wa arkhaitu sutura, haka ma zan saki sutur abin nan labulayya, wa sharibtul khumura, haka ma zan dinga shan giya, wa bara'atu rabbi bil ma'asi, haka ma zan dinga sabo ga ubangijina. Laifuka kala kala idan na ɓoye aikatawa nake yi. Wa dumtu ala zalika muddatan, na ɗauki lokaci mai yawa ina wannan laifin haka. Fa asabani al-marad, sai rashin lafiya ta same ni, wa ashratu ila al-halak, haka ma sai na afka a cikin halaka. Fa qultu libnati hadhihi, nace mai ƴata wannan macen, nawilini al-mushaf, ki kawo mini alqur'ani. Fa qultu, sai nace, ba'da an akhadtu al-mushaf, bayan an kawo min qur'anin na ɗauka, nace, Allahumma bi hurmati haqqi kalamika hadha fi hadha al-mushaf al-azim, ya Allah, ina mai roƙonka da alfarma haƙƙin wannan maganar taka da ke cikin wannan littafin naka mai girma, illa ma shafaitani, ya Allah, idan ka warkar da ni, wa rafa'ta anni albala'a, haka ma ka ɗauke mini wannan bala'in na rashin lafiya, wa ana u'ahiduka, ni kuma ina mai shaida maka, Allah a'uda ila dhanbin abadan, wallahi ba zan sake aikata wannan laifin ba har abada. Fa faraja Allahu anni, sai Allah ya kurinye mini wannan damuwar. Falamma shafitu, lokacin da Allah ya bani lafiya, ittu ila ma kuntu alaihi min al-lahwi wal ladhat, sai na koma ina aikata wannan laifin da wannan shirmin da wannan sabon da nake aikatawa. Wa ansani shaytan al-ahd alladhi baini wa bain rabbi, sai shaytan ya mantar da ni alƙawarin nan da ke tsakanina da ubangijina, domin ko yayi ma Allah alƙawarin cewa idan Allah ya bashi lafiya ba zai sake aikata wannan laifin ba. Allah ya bashi lafiya ya sake aikatawa kuma. Fa baqitu ala dhalika muddatan min az-zaman, ya ce na ɗauki lokaci mai yawa ina ta aikata wannan laifin. Famarittu maratan thaniya, sai kuma Allah ya sake kawo mini wata rashin lafiya a shuɗi na biyu. Ashra'atu hina ma ra'aytu al-halak wal maut, wallahi na firgita ƙwarin gaske a lokacin da na ga halaka za ta same ni, mutuwa na tunkara na. Fa amartu ahli, sai na umarci iyalan gidana, fa akhrajuni ila wasatid dar ka'adati, suka fidda ni a tsakiyar dare, a tsakiyar gida kamar yadda nake cin a farko. Thumma da'awtu bil mushaf, sa'an nan nace a kawo min alqur'ani. Fa qara'tu fihi, sai na karanta alqur'ani. Thumma rafa'tuhu, sa'an nan na ɗaukaka shi a sama. Qultu, sai nace, wa qultu, nace, Allahumma, ya Allah, bi hurmati hadha al-mushaf al-karim min kalamik, ya Allah, ina mai roƙonka saboda alfarmar wannan alqur'anin naka mai girma, ina roƙonka saboda alfarmar wannan alƙur'anin naka mai girma wanda ke ɗauke da maganarka a cikin shi, illa ma farrashta anni, Ya Allah, idan dai ka kuranye mini wannan damuwar tawa, wa rafa'ta anni bala, haka ma ka ɗauke mini wannan bala'in na rashin lafiyar, babu ko shakka ba zan sake aikata wannan laifin ba. A karo na uku kenan. Fastajaba Allahu minni, kuma ya ce sai Allah ya karɓa mini, ya warkar da ni, wa farraja anni, Allah ya kuranye mini wannan damuwar ta rashin lafiya. Thumma idtu ila ma kuntu alaihi min al-lahwi wad-daya'a, sai na koma ina aikata wannan laifin da bata lokacin nan na rayuwa da nake aikatawa. Maka anni ahadtu Allah, wallahi kamar ma ban shaidar ma Allah ba cewa idan ya bani lafiya Allah a'uda, da cewa ba zan koma ga wannan laifin ba. Fa waqa'tu fi hadha al-marad, sai na fada a cikin wannan rashin lafiyar, alladhi taranihi al'an, wadda kake ganin ta gare ni a yanzu. Lokacin da wannan abun ya faru gare shi a cikin rayuwar shi a wannan halin na uku, fa amara ahlahu ahla baitihi, sai ya umarci mutanen gidan shi, fa akhrajuni, ya ce ku fidda ni, ila wasatid dar, zuwa tsakiyar gida, kama tarani, kamar yadda kake gani na. Thumma da'awtu bil mushaf, sa'an nan nace a kawo mini alqur'ani. Da aka min qur'ani, falam yatabayyan li harfin wahidin minhu, wallahi dan ɗau qur'ani in karanta shi ban ga harafi ko ɗaya a cikin shi ba. Fa'alimtu, sai na san da cewa annallaha subhanahu, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, qad ghadiba alayya, tabbas Allah ya fushi da ni, tabbas Allah ya yi fushi da ni. Farafa'tu ra'si ila samai, ya ce sai na ɗaukaka kaina zuwa a sama, wa qultu, nace Allahumma, ya Allah, farrij anni ya jabbara samai wal ard, ya Allah ka kuringe mini wannan damuwar, ya Allah ka kuringe mini wannan damuwar, ya mai ikon sama da ƙasa. Allahumma farrij anni ya jabbara samai wal ard, ya Allah ka kuringe mini wannan damuwar, ya mai iko akan sama da ƙasa. Fasami'tu, ina cikin wannan halin sai na ji ka anna hatifan, kamar wani mai kira, ya ƙul, yana ce mini tatubu ani dhunubi idza maritta wa tarji'i lidhunubi idza bari'ta, wai zaka dinga tuba zuwa ga Allah akan zunubi idan ka yi rashin lafiya? Wai ma'ana sai na ji wani na ce mini wai da man kai ashe baka tuba zuwa ga Allah sai idan ya kasance wani irin rashin lafiya ya samu gare ka ne. Wa tarji'i lidhunubi idza bari'ta, haka ma idan Allah ya baka lafiya kuma sai ka koma ka dinga aikata wannan laifin. Fakan min kurbatin narjaka minha, bakin ciki nawa ne Allah ya kurinye maka a cikin rayuwarka. Wa kam kushifal bala'u idza bulita, so nawa Allah ya yaye maka bala'i idan Allah ya jarabce ka. Ataka ma taka sha, wai baka jin kunya, baka jin tsoro ne, bi anta atil manaya, irin mutuwa ta zo maka, wa anta alal khataya, kana kan kurakurai, qad zahauta, ka riga da ka cuɗanya laifi kaɗai kake aikatawa. Ya ji wannan ana ce mashi wannan. Sai Mansur bin Ammar yake cewa fa wallahi, na rantsi da Allah, ma kharajtu min indihi, ban fita a wurin shi ba, illa wa ainayya tazrabu al-ibarat, sai face idanuwa na suna ta fidda hawaye. Ban fita a wurin shi ba sai da kai da idanuwa na na fidda hawaye saboda halin da yake a cikin shi. Na ji tausayin shi ƙwarin gaske, sa'an nan na ga abun firgita cikin rayuwa na babu ko shakka. Sai wannan malami yake cewa fa ma wasaltul bab, ban kai wurin ƙofar gidan nashi ba, illa wa qila li, sai gashi ana ce mini innahu qad mat, wallahi ya mutu. Hila bainahum wa bain ma yashtahun, an sa shamaki a tsakaninsu game da abin da suke so cikin rayuwarsu. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka cikin wannan ƙissar akwai abin ban mamaki, abin al'ajabi ƙwarin gaske. Me yake nuni akan cewa laifi wannan bai da amfani? Har idan dai bawa ya ce shi a kodayaushe zai doge akan sabon Allah, rayuwar shi babu yadda za a yi ta aminci. Mu tuba zuwa ga Allah. Muna a cikin wata mai alfarma, wata mai albarka, wanda Allah ke siffanta shi da cewa ana samun tsoron Allah a cikin shi, babu ko shakka. Domin mutane suna daina aikata laifi a cikin Ramadan, amma fa da yawa suna aikata laifi a cikin Ramadan. Domin a cikin wannan Ramadan da dama sukan samu dama wurin yin zinace-zinace, wurin yin ababen da ba su dace ba. Da dama cikin 'yan mata sukan samu dama a wurin lokacin da za a je wurin tarawihi ko a lokacin tahajjud su je su fake suna aikata abin da bai dace ba. Babu ko shakka idan kin aikata wannan, Kin cuci rayuwarki, kin yi hasara mai girma, domin kin fita da niyyar bautar Allah, amma ya kasance niyyarki saɓon Allah maɗaukakin sarki ne. Babu ku shakka wannan aibi ne. Sa'annan a dinga kula ƙwarin gaske, wallahi azim, zunubi yana da hatsari ƙwarin gaske a cikin ɓata rayuwar mutum ga baki ɗayanta. Har idan mutum ya ce zai doge da laifi da sabon Allah, so duk wata hanya ta samun alkhairi Allah zai kulle ta gare shi. Idan ilimi ne, wallahi Allah ba zai baka shi ba kana saba mashi. Idan dukiya ce, Allah ba zai baka ita ba kana saba mashi. Amma Allah yana iya baka dukiya saboda jarabawa gare ka ko da kana laifi gare shi. Kamar yadda hadisin Annabi Muhammad ya nuni da yake cewa inna Allah la yumli lil zalim, Allah yana jinkiri, yana talala ma azzalumi, hatta idza akhadahu, har idan Allah ya kama shi, lam yuflithu, to Allah fa ba zai sake shi ba. Wato abin da ake ce ma kiwon ragon layya, Allah zai baka dukiya ka dinga ta aikata abin da kake buƙata, ga lafiya, ga aminci, komai cikin aminci, kana saba ma Allah, kana ganin kamar ya manta da kai ne. Kalla thumma kalla, Allahu la yansa lil asin, Allah bai mantawa ga masu laifi gare shi. Kullu man asa Allah, duk wanda ya saba ma Allah, to babu ko shakka sai ya ga wannan a cikin rayuwar shi, sai ya ga wannan a cikin iyalin shi, sai ya ga wannan a cikin ilimin shi, sai ya ga wannan a cikin dukiyar shi. Ya Allah ka shigar da mu. Babu ko shakka ƴan uwa musulmi, mu kula da wannan a cikin rayuwar mu. Da dama cikin mutane, idan baka tuba zuwa ga Allah ba a lokacin da kake cikin aminci, su babu ko shakka idan mutuwa ta zo maka Allah ba zai karɓi tubanka ba. Idan mutuwa ta zo maka Allah ba zai karɓi tubanka ba. Na'am ahibbati, babu ko shakka ƴan uwana musulmi, at-tauba, tuba da kake jin ana faɗi, laysat nutqun bil lisan, ba fa faɗi ba, furuci ne kaɗai da harshe kace na tuba zuwa ga Allah, o Allah na tuba, ba shi kaɗai ne tuba ba wannan karan kanshi, ba faɗi da baki ba shine tuba. La, ba ka ce ka tuba zuwa ga Allah ba, ko ki ce na tuba zuwa ga Allah, wannan ba shine tuba ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ma hiya nadmun bil qalb, abin da at-tuba babu ko shakka shine yin da na sani, jin bakin ciki da damuwa a cikin zuciya akan laifin da kake aikatawa. Wa azmin ala adami al'audati ila madil marid, da kuma yin niyya nan take da cewa ba za ka sake aikata wannan laifin ba ga abin da ya shuɗe a cikin rayuwarka. Wa min shuruɗit tauba, yana daga cikin sharuɗan tuba, kama qarrarahu salafun salih, kamar yadda manyan manyan malaman sunna, Allah ya ji kansu musu rahama, daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar suwa, shine akwai annadimu, yin da na sani, jin bakin ciki a cikin zuciyarka akan abin da kake aikatawa. Da a ce za ka samu lokaci mai yawa ka daina aikata wani laifi, sai ka ce ai da mun yi aikata laifi kaza da kaza, wannan babu ko shakka ba tuba ba ne, domin kana iƙirari ne daga laifin da Allah ya suturce ka, babu wanda Allah ya bari ya ga kana aikata wannan laifin, amma ka zo kana dinga bayyana da shi. Ya Allah ka shigar da mu. Wanda idan ka samu littattafan sunna irin su Riyadus Salihin zaka samu wannan. Haka ma akwai At-Tawbatu wal Istighfar, littafi na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala. Haka ma idan ka samu muqaddima ta littafin al-Imam Abdurrahman al-Akhdari, littafin Akhdari, zaka je yana bayani cewa akwai sharuɗan tuba, annajmu ala ma fata, yin da na sani, jin baƙin ciki akan abin da ya wuce. Wanniyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umri, haka ma da yin niyya da cewa ba za ka sake komawa zuwa ga aikata wannan laifin ba ga abin da ya saura na rayuwarka. Wannan yana cikin sharuɗan tuba. Haka ma wa an yatrukal ma'asiya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, mutum ya daina aikata laifi a lokacin da yake shi idan daina cikin yin shi. Wannan shine tuba. Babu ko shakka ƴan uwa musulmi, muna hawan laifuka kala-kala a cikin rayuwarmu, ba mu tunowa da cewa akwai rayuwa a gobe gare mu, rayuwa mai tsawo, rayuwa wadda imma dai rauda ce daga cikin raudodin aljanna, fadama ce daga cikin fadamun aljanna, ko kuma wani rami ne daga cikin ramukan wuta. Ya Allah ka shigar da mu. Wa min shurut qabul at-tauba, yana daga cikin sharuɗan karɓar tuba, an takuna qabla ma'aynatil umur al-akhirah, tuban kai kasance kafin ganin al'amuran mutuwa, kafin ganin al'amuran mutuwa.
Faman ayana al-maut, duk wanda ya kai da lokacin mutuwa ya zo mishi, ya riga da ya ganta kiri da muzu, wa basharal azab, haka ma azaba ta lulluɓe shi, faqad fatahu mawsimul qabul, babu ko shakka lokacin karɓar tuba ya riga da ya wuce mishi. Domin ko Annabi Muhammad yake cewa inna Allah yaqbalu tauba, wato Allahu yaqbalu tawbatal abdi, Allah yana karɓar tuban bawa malami gharghir, matuƙar mutum bai kai lokacin mutuwa ba. Idan an kawo lokacin mutuwa kace na tuba, wallahi alazim lokaci ya riga da ya wuce, Allah ba zai karɓa ba, domin ya baka dama. Albabu ne, babu tauba maftuh, ƙofar tuba a buɗe take, ba a kulle ta har sai lokacin da rana ta bullo daga mafaɗarta, in ji Annabi Muhammad. Allah yana karɓar tuban bawa sai fa idan ya kasance rana ta bullo daga mafaɗarta. Amma dare da rana, inna Allah, haƙiƙa Allah ya ba su ɗaya da hu, Allah yana shimfiɗa hannunsa billayl a cikin dare, li ya tuba musi'ul nahar, saboda wanda ya laifi da rana ya tuba zuwa ga Allah. Wa ya ba su ɗaya da hu bin layl bin nahar, Allah kuma yana shimfiɗa hannunsa a rana, li yatuba musi'ul layl, saboda wanda ya laifi ga Allah da daddare tuba. Allah na karɓar wannan tuban, ya ce malam tadlu ash-shamsu min maghribiha, matuƙar rana bata bullo daga mafaɗarta ba. So duk wannan lokacin na karɓar tuba ne. Wallahi ma sadaqa sadiqun farudda 'an al-abwab, babu ku shakka babu wani mai gaskiya akan tuba da ya gaskiya akan tuban shi, sa'an nan Allah ya ƙi karɓan tuban shi, Allah ya ƙi karɓan tuban shi, babu wanda taɓa wannan. Wala atal bab mukhlisun fasudda an rabbil ardi was sama'i wa rabbil arbab. Sannan babu wani mutum mai niyya tatacciya mai kyau wanda ke da ikhlasi da zai zo zuwa ga Allah da zuciya lafiyayya, baya nufin komai sai Allah, kuma ya kasance Allah ya tunkuɗe shi kasa karɓa mushi. La wallah, Allah yana karɓa. Innama sha'an fi sidqi tauba, abin da ake nufi akan wannan shine yaya ne gaskiyar tubanka zuwa ga Allah. Kana laifi sa'an nan ka tuba zuwa ga Allah, kana laifi sa'an nan ka tuba zuwa ga Allah, wannan yayi. Amma sai dai mu ƙoƙarin mu nisanci sabon Allah, domin zunubi babu ku shakka aibi ne mai girma. Lidhalika qala Allah, saboda wannan ne Allah yake cewa ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku kiyaye dokokin Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, domin Allah gaskiya yake buƙata, Allah baya buƙatar ƙarya a cikin dukkanin al'amura. Ya rabbi ghufran, ya rabbi afuk, ya Allah gafararka rangwamenka muke nema, la ta'khudh bi zallatina, ya Allah kada kama mu ga laifukan, ya Allah ka gafarta muna. Farham ya rabbi dhanban qad janainahu, ya Allah ka gafarta mana zunubin da muka aikata. Kam natlubu Allah fi durrin yahitu bina, so da yawa muke neman Allah game da laifin da ya kewaye mu, ya same mu a cikin rayuwa. Allah yakan muka roƙe shi dare da rana ya gafarta mana kurakuran mu, ya jaye mana damuwa. Lamma tawallat balayana nasinahu, a lokacin da kuma ya kasance Allah ya yafe muna, ya yaye muna wannan damuwar tamu, sai mu manta da Allah. So da dama mutum ke komawa cikin hali na damuwa, ya koma zuwa ga Allah, ya ta neman gafarar Allah dare da rana. Amma idan Allah ya warkar da shi, Allah ya yaye mishi wannan damuwar, sai ya manta da Allah, ba ruwan shi da Allah gabaki ɗaya. Nad'uhu fil bahri wal nad'uhu fil bahri an yunajji safinatana, muna roƙon Allah muna akan teku da ya tseratar da jirgin ruwanmu. Idan muka fada cikin jirgin ruwa muna a tsakiyar teku, za mu dinga roƙon Allah da ya tseratar da mu. Lamma wasalna ila shadi asainahu, a lokacin da muka kai ga gaba muka tsira, sai mu kuma muna sabon Allah madaukakin sarki. Wannan kabul jarwa, muna hawa saman iska a cikin jirage na saman iska, fi amnin wa fi da'athin, a cikin hali na aminci, hali na yalwa. Wama saqatna li'anna al-hafiz Allah, ba mu faɗo ba saboda mai tsaro shine Allah. Allah shi ke tsare mu a cikin jirgin sama ne, a jirgin ƙasa ne, a jirgin ruwa ne. Idan muka shiga a wannan halin za mu dinga roƙon Allah da ya tsiratar da mu. Amma idan Allah ya tsiratar da mu sai mu kuma muna sa'a ma Allah. Babu ku shakka wannan aibi ne mai girma. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Allah ya kiraye mu wurare da dama mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗaya ya ku mu'minai, babu ku shakka za ku samu rabauta, za ku samu tsira a cikin rayuwarku. Ya Allah ka samu tsira.
Mu tuba zuwa ga Allah a cikin waɗannan kwanukan, mu yawaita addu'a irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya koya ma Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, musamman a cikin irin wannan dare da sauran dare ga baki ɗaya. Mu dinga tuba zuwa ga Allah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, kai mai rangwame ne, mai yafiya ne, mai gafara ne. Ya Allah, ka gafarta muna, domin dukkaninmu za a zo a rasa mu a cikin wannan duniyar wata rana. Za a zo a nemi wane, babu shi. Za a zo a nemi wance, babu ta. Duk abin da Allah ya baka a cikin wannan rayuwar mai karewa ne. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke a cikin wannan duniyar, maza da mata, yare da manya, tsofaffi da kowa, dukkanin masu barin duniya ne. Rayuwar da Allah madaukakin sarki ya baka, ya baki, kada ki rudu da wannan samartakar, kada ka rudu da wannan lokacin naka na rayuwa, domin tabbas zai wuce wata rana. Duk wanda kake ganin shi rayuwa tsufa ne ya mai da shi a wannan halin, yayi rayuwa irin taka, sa'an nan ya dawo cikin wannan halin. Maganar Allah ce a cikin littafin sa da yake cewa wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Duk wanda muka rayar da shi, wallahi sai mun tankware shi, mun tawaye shi a cikin halitta. Kana a cikin lokacin samartakarka, za ka koma tsoho a cikin rayuwarka. Kina lokacin budurcinki, kada wannan lokacin ya ruɗe ki. Lokaci ne mai hatsari ƙwarin gaske, lokacin da ake buƙatar mutum ya tuba zuwa ga Allah, ya dinga aikin alkhairi. Idan ba haka ba, mutum zai koma a cikin wannan halin, yana neman gafarar Allah, amma kuma saboda ya yi watsi da Allah, sai Allah ya watsi da shi. Wannan shine bayanin Allah. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu san da cewa duk laifukan da muke aikatawa ga Allah, Allah na ganin mu, kuma tabbas idan ba mu tuba ba, Allah zai tarwatsa al'amuran mu gabaki ɗaya. Allah ba zai taimake mu ba, za mu shiga wani hali mawuyaci. Ya Allah, ka shigar da mu. Ya Allah, ka shigar da mu. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da rayuwa ta mutanen kirki cikin sabon Annabi Muhammad da manya-manyan malaman addinin musulunci na farko. Ya Allah, ka kawo aminci a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Ya Allah, mazanmu da mata, samarinmu da 'yan mata, ya Allah, ka shigar da su tafarki na gaskiya. Ya Allah, ka karɓi tubanmu. Ya Allah, ka samu kasance masu gaskiya a cikin tubanmu. Ya Allah, ya Allah, ka samu daina aikata laifi gare ka. Ya Allah, idan ka kaddarta mun aikata laifin gare ka, ya Allah, ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Waɗanda ba su lafiya, ya Allah, ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah, ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, ka datar da mu da dacewa da daren Lailatul Qadr. Ya Allah, ka karɓa mana buƙatocin mu a cikin shi. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuran mu, ka sa aminci a cikin wannan rayuwar mu, ka ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad da masu taimakon sunnar Manzon Allah akan tafarkin magabatan musulunci. Ya Allah, duk wanda ya bace, maza da mata, ya Allah, ka shirya da su tafarki na gaskiya. Iyayenmu, ya Allah, dan rahamarka da jin ƙanka, Allah, ka ji kansu, kai musu rahama. Allah, ka kai haske a cikin kaburburan su, ya Allah. Ya Allah, ka tara mu da su a cikin inuwar al'arshinka a lokacin da ba wata inuwa sai inuwarka, ya Allah. Ya Allah, ka tara mu da su a cikin aljanna firdausi. Ya Allah, karɓi ayyukan su, karɓi ayyukan mu gabaki ɗaya. Allah, ka sa aminci a cikin wannan rayuwar tamu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.